Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Kai, alhamdulillah wallahi. Amma ya kake hamma ko dai mai kudan dan bata baka abinci bane?
Ban ta abinci ba, ni yunwa nake ji. Gobe kudan dan din ma ba ta bani abinci tunda ta ji ta Fulani Madugal ta ce tana ɓata kayanta za ta tafi tan wai za ta tu baba tulo ma ta tafi da tu wai luta gidan ma da ai.
To, subhanallah.
Shi ne ba ta bani abinci, yunwa kullum yunwa yunwa baka ni dai kawai.
Kai, amma haka al'amarin ya lalace, ya sakwarkwace. Yanzu a ce kai ma abincin da za a ɗauka a baka ya gagara.
Ni yanzu kawai amole ina jin gidanka an dawo.
Kai da madara, yanzu ka tsallake gidan waziri, ka tsallake gidan su Shamaki, gidan duk gidajen nan, gidan su Makama, ka ce za ka dawo gidana, ni me zan baka da madara? Eh, ni ma nan ne ma nake yi.
Ni to ni kawai in ma awai ni ce ji inda kawai to ka kai ni gidan akaman kawai in dauna. Amole Allah duk an alki mun tiga uku.
Amin, amin.
Allah duk an darki.
Amin kai, amma wannan
Ndu inda in tafura titi in aban akilawa ibani ubulan.
Kai.
Duk gaba ɗaya.
To dan madara, Allah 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 amsa. Ai dama Allah ya kare kawo ranar yabo. To Allah shi kyauta. Wai kaga dan madara shi ma da ake gani ba shi da kan gado, ake ganin sa butanan butanan, shi ma ya san sarki ya rasu. To amin, ba za a rasa yadda za a yi ba dan madara, amma na ji ɗazu kana maganar Fulani Mazugal. Kai wane ne gaya ma tana can tana ƙoƙarin ruguje ɗaki?
Gashi kana gani ma ɗin a yanzu ana yin yunwa tunda ba tana ta ƙwaya ta kaya, ana ta ɗorawa a dati, ana ta ɗiba.
To kai tsaya da idan
Wai tala da a yi na ani mana.
Da idan ka kai ka gani.
Ai ka da amole ne da bantan duwa a dan ka ba ka ga tan da
A'a, to ai ni ina so ai kai mun bayani ne domin in gamsu da madara ko kwa?
Ina to mu tafi yanzu ma mu dai a gani.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya taimaki wazirin ɗan bari. Allah ƙara lafiya. Allah ida nufi.
Amin sun mu amin turakin sauran ɗan bari.
Na amsa kira waziri.
To, madalla turakin sauran ɗan bari. Dama magana ce za mu yi da kai muhimmiya.
Ina jin karan kai daɗe.
Wato mun zauna da mai martaba akan wani babban al'amari.
Allah ƙara maka lafiya.
Amin. Shin ka san cewa ƙasar birnin Dala tana cikin wani hali?
Allah ya taimaki waziri ƙwarai kuwa. Ai labarin ta shi yake ta zagayawa a cikin wannan gari namun ɗan bari.
Yanzu a ce tun da sarki Ukasha ya rasu har yanzu an kasa naɗa wani sabon sarki. Ai ina ganin cewa akwai rabon mu a ciki.
Allah ya taimaki waziri. Ai riga ni kai daman saboda kai in ka zancen ne a ce abun nan. Amma ni kaina abun akwai mamaki a ciki. Hanya kuwa babu wani abu da ake kukkulla a masarautar nan.
To, turakin sauran ɗan bare. Wannan shine abin da muka tattauna da ni da sarkin ɗan bare.
Ban gane ba mai girma waziri. Kana nufin kun yi maganar birnin Dala da mai martaba?
Kwarai kuwa, mun yi magana da mai martaba akan wannan al'amari. Mun tattauna kuma yanzu dai mafita ake nema.
Allah ƙara maka lafiya.
Amin.
Allah ƙara maka lafiya.
Amin.
Ai ni wannan batu ya ɗore mun kai.
Wato abin ne ake ta hawa ana sauka, ana ta sukuwa ana zamiya.
Allah ƙara maka lafiya.
Lamarin ne gaba ɗaya ya rikita mun kai. Shi sa ma na kira ka dan mai magana akan wannan al'amari.
Ima abin da na gani kenan ranka daɗe. Na ga a ce birni uwa birnin Dala sarki guda ya mutu amma a shaga kwanaki masu yawa. ba naɗi ba.
To ni dai ina ganin kamar akwai wata wani da ake toyawa.
Shi nake so in ga dan yanzu ban gaya maka bane na tura yara su yi mun bincike me yake faruwa a wannan garin.
Shi yasa idan za mu yi shawara muke kiran ku.
Ai mai girma waziri, Burinmu shine ƙasar ta zanto ba mai mulkinta.
Na'am.
Ko kuma a ce mu zanta mu mamaye ƙasar gabaki ɗaya, mu zanto mu muke mulkarta. Ranka daɗe.
Wato Turakin Soro, ai wannan shine babban buri na ni kaina. So nake na ga mun mamaye duk wata masarauta, ya kasance babu wata masarauta in ba ta dan masarautar ɗan bara ba.
Hauka ake, dama akwai masarauta irin tamu?
Babu.
Babu. Kaga mulki, duk mulki ana muke ake mulki.
Shi yasa nake ta duk inda zan yin gana mamaye duk wasu masarautu da suke zagayen mu.
Dama ai dama can cutar mu aka yi. Cutar mu aka yi. Aka ce sun bi mu, kuma a duba a gani da girman ƙasan, ranka daɗe, da girman masarautu. Gashin da Allah ya ba mu madaka ƙarfi maciya bayi, kaga mu dai su ma a nan suke zuwa suke sayan bayi. Eh, ranka.
Ai ina faɗa maka. Wato mun daɗe muna bincike, muna kaiwa da komowa don mu san su waye suke kulle-kullen ganin cewa wannan masarautar tamu ta dawo ƙasa. To kuma mu bu san abin da yake zuciyarmu ya fi haka ba.
To an zo gurin.
Wato abin da nake so da kai, Turakin Soro.
Allah ya taimake ka.
Wannan batu so nake ka kai maganar gaban sarki.
An yi an gama, ranka daɗe.
Idan ka je gaban sarki, ka yi duk inda za ka yi ka shawo kansa.
Eh.
Maganar ta shiga.
Ranka daɗe, kai ka san ni amintaccen sarki ne. Yawwa, insha Allah an gama.
To Allah ya maka albarka.
Hauka ake, dole a je a yi. Wannan lamarin ai sarki na san sa.
Ƙwarai ma kuwa.
Mu mun ba so sarkin ɗin namu imamu duk ƙasan nan a ce shine sarkinta.
To Allah ya maka albarka.
In Allah yarda.
Ai ƙoƙari a shigar da wannan batu.
Alƙa lafiya.
Amin ya rabbi.
Na barka lafiya.
Amin ya rabbi.
To wai yanzu ɗan madara, yanzu da ka fito ne ake kwashe-kwashen nan ko tun jiya ka gani?
An tira taimaka mutum a ni ta ce a daddalen nan ma da a faɗaɗatun mai martaba.
Subhanallahi, subhanallahi.
Da kwata komai.
To yanzu ita wannan baiwar Allah, duk irin maganar da aka yi mata, har mai girma Makama ya je mata faɗa akan wannan yunƙurin nata, yanzu bata ji abin da Makama ya gaya mata ba, fi sabilillahi.
To ta ce a gaba ɗaya ba wanda zai hana ta ta kwata kayanta gaba ɗaya, to take ta kwata kayanta ta tafi. Ni iya ta mana ta amulma ko Allah ma ta tarkin nan ya dawo.
Sha ka ji kai shirman naka. Yanzu ka ga mai masa addu'a fa na rasuwarsa, kuma yanzu ka ce ya dawo, ya dawo ya mami.
Inda iya nan ka an ji yunwa.
Dan madara, in ban da abinka, ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo fi sabilillahi? A ina ka taɓa gani? To yanzu dai je ka ciki, yanzu je ka ciki, za a san yadda za a yi. Eh, za a san yadda za a yi. Zan zo in same ka.
In dawo?
A'a, zan zo in same ka. Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya a yanzu zama bai kama ni ba. Bara in tashi in je in samu mai girma magatakarda domin mu tattauna, mu ƙara koma wajen mai girma Makama domin a sanar da shi halin da ake ciki, domin ya gaggauta daƙile wannan al'amari.
Juyin duniya. Juyin
Ai laifinka ne, na ce laifinka ne.
Mu ci a rufe kato a ba mu.
To kai awa.
Ni na fara kulma a masarautar nan.
Watala, tana, watala.
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfinka.
Allah ya taimake ka.
Shi wannan yaron Ukasha kaninmu ne, babu alheri sai jan gaurayen nan farfashi.
Kace na ce da hayaniya.
Karman ya ce mu ‘yan ƙanana hakimai.
Tsaya, ba sarkin kake nema ba.
Ina nema wannan.
To ni matarka ce.
Eh?
Kin ga jakadiya, na rantse da Allah zan dura miki a shari'a.
Juyin duniya. Juyin
Zo ka ji, zo ki ji, zunzurutun sarauta.
Idan magana ta zo ka ce, masha Allah.
Sarki ne, a'a, jikan sarki ne.
Juyin duniya. Juyin
Haɓa malam, a ce kana zaune da mace a cikin gida, burinta kullum ta bakanta mare. Wata kan har zuwa take tana ɗebo maganganun waje tana kamun, har da ita ake zama ake munafurci na a waje. Eh.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam baduku.
Ranka ya daɗe.
Ah, kwana biyu ko nema na baka yi maka baki ɗaya ka watsar da ni, sai yanzu nake ganin ka a ƙofar gida.
Allah ya taimake ka, ba haka ba ne ba ranka ya daɗe, wannan tafiyar da kuka yi ta harkar neman sarautar nan ana ta zirga-zirga ba a samu an zauna ba. Shi sa ba mu samu mun haɗu ba.
Kuma haka ne.
Eh, amma ranka ya daɗe, na shigo na ji ka kana ta surutu kana ta faɗa, Allah ya sa dai lafiya ne.
Yau ina lafiya.
Ina lafiya.
To, me yake faruwa?
Atina ta sako ni a gaba. Kullum in na shiga cikin gidan nan Atina ba ta da aiki face ta ɓata min rai. Kullum haka muke, wai ita za ta faɗa mu, wai ni Atina ta duba ta za ta faɗa gaskiya. Ban girma Atina ba. In ban da dai zamantakewa aure na ni ina Atina mu zauna wuri ɗaya.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. To Allah ya taimake ka, yanzu da duk abin da za a yi haƙuri ake kafin harkan matan nan. Eh.
To wai Baduku, ya za a ce wai kana zaune da mace kullum burinta sai ta kwakulo wani laifin ka bincike shi ganin hatta ɗaki na ban da dama na aje irin ƴan lakaninnukan na tsara kai wanda nake ajiwa ɗin nan, ta kwashe wai ta yi ta watsa su a cikin juji. Kuma wai a tuni na mata magana ina abubuwa na wai take cewa wai ni ɗan tsatsuba ne, shi yasa ta kwashe su ta watsar da su.
Subhanallah, subhanallah. A wannan bata kyauta ba wannan
Yanzu Baduku, dan Allah dan Annabi an kyauta mu anan?
A gaskiya ranka ya daɗe ba a kyauta ma ba.
Inda ta san wahalar da aka sha aka nemo abin nan, ina mai tabbatar ma koran da silalla 1000 za a bata da ita da ahalinta ba su isa su kawo wannan abin ba.
Gaskiya ne. To amma yanzu ranka ya daɗe, to tun da dai ga wannan kaga ga yarinya guri na, dama tun kwanaki nake ta so in maka magana, to saboda baka zauna ba.
Yarinya gurinka wace kenan?
Yarinyar guri na dai da muka zo da
To dan uwar wannan kenan.
Eh, kanwar wannan Abdullahi.
Eh, to ai ka san da yake ni rabona da ita tun tana karama, kuma tun da ka zo Allah bai sa na shiga cikin gidan naka ba, na a ce ma na ga ta din. Ta girma kenan.
Eh, ta girma. Ranka ya daɗe ai. To ita inda ga shawara ranka ya daɗe, tunda dama mun zauna ni da mahaifiyarta muna ta wannan, to mun yi magana ranka ya daɗe, ina so in haɗa ku da ita tunda yarinyar ta nuna sai tana ta yadda. To kaga ranka ya daɗe, idan kai auren nan ka haɗa matan nan guda biyu, yarinyar nan anan za ka gane soyayya ma. Yawwa, kaga in wannan ta ma rai, wannan za ta iya kwantar maka da hankali.
Baduku, ban katsa numfashinka ba. Ni fa ka san al'amura na cushe-cushe da dole-dole ne bana so. Ba zai yiwu ba ka zo ka same ni akan kadamin ina mita akan mai ɗaki na ka ce min ga ƴar gurinka, kuma bi ina ga bata san ma da magana ba, so ka cika cusa min ita saboda amina taka da ke tsakanin kai. Idan ka yi haka idan ka faranta min rai, to gaskiya ina mai tabbatar ma kai haƙuri, na fi so in samu wadda take so na nake son ta.
To Allah ya taimake ka. Ai wannan magana an riga an gama ta, idan kana wannan sai ka zo ka same ta, zan turo maka ita.
To in dai an tabbatar da hakan, Baduku, Ai kaya ne ya tsinke a gindin kaba.
Sai ku fahimci juna.
Daman yanzu ɗin nan da gani ina ta sake-sake a rena, ya za a in samu wadda zan aura in ƙara, domin idan Atina ta ɓata min rai, ita ta faranta min rai.
Wannan shine dai dama magana da ta kawo nake ta ƙoƙarin dama mu samu mu haɗu ranka ya daɗe.
To yanzu abin da za a yi Baduku, ai ba za a baka haka ba, za a baka tukuici.
To ranka ya daɗe,
Kuma tukunnan sai a sanar musu gidan za mu zo da anjima.
To shi kenan ranka ya daɗe.
Kayi rawar daga tsalle kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam, ka ji abin da nake nema.
Gimbiya, wannan magana da kika yi haka ne, ya kamata a kira Juma mu gaya mashi.
To, sarki, wannan ita ne daidai. Kuma ni fa ina jin daɗi idan na bi na zo da abu, sarki kina karfa.
Ai dole na karɓa, ke nawa ne, kirawo shi mu yi magana za mu fita.
Juma, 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 ko bacci kana yi?
He taro.
Zo, zo, yi maza ka zo.
He taro, he taro, he taro, he.
Lallai ka fara yi abu namu.
Juma.
He taro, he.
Yanzu na gaya wa Gimbiya za mu gaya maki magana akan ke da Faratu.
He taro, he.
Ka san yanzu an haɗa ka da Faratu.
He taro, he.
Kuma aka da aka yi ya fi daidai.
He taro, he.
Kin san, ka san babu abin da ka sani da wannan masarautar namu na yamma.
He taro. He taro, he.
To, ka yi damu nai muka haifa.
He taro, he.
Kuma ina so ka san duka abin da aka yi A cikin wannan masarautar namu
He taro he.
ta yamma. Shi ya sa muka haɗa ka da Faratu.
To, Juma kaji abun da muke nufi game da kai da Faratu. Shi Faratu tana da saukin kai. Juma, ka bi Faratu. Idan ka bi Faratu, za ka samu abin da kana so. Juma, kar na zo na tambaye ka, ka fara wannan aiki, Juma ka ce ba kai ba. Faratu ka bi ta sosai, duk inda ta bi ta sa kafa, ka bi gurin, ka nuna kai nata ne. Mu mun san dalili da ta sa muka saka ka wannan aiki Juma. Juma, kar ka bi ka zuba mana kasa a ido fa.
Gimbiya, wani aiki kake nufi za a yi?
Kai Juma, me kake tambaye mu? An ce ka yi abu sai ka yi.
He taro he taro hayi haƙuri.
Ba na son fada fa. Kaka je ka yi fada da Faratu.
Eh.
Ba na so a kawo zance ka raina Faratu. Ka bi shi hankali, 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 ka san me yake yi. Kuma kulu ka zo fada, babu fashi.
He taro he.
Ina nufi kulu kulu fa.
Ka ji abin da sarki ya bi ya ce.
He taro he.
Ni babu ruwana, kar ka bata sarki rai ka zo ka same ni, babu ruwana wannan magana. Ka bi ka ji abin da muka fada maka. Ka bi ka ji abin da muka fada maka.
Kaya ji, kaya ma ya ji, ya hauka ya je ya yi abin da yake so. An yi mun tafi shi kenan kawai. Mun tafi shi kenan kawai.
To, Juma, ka ga yadda mai sarki ya fara magana sama-sama tana sama. Ka san hali sarki idan ranta ya faci. Ni fa babu ruwana, babu ruwana fa idan ka bata wa sarki rai fa, Juma, ka ji abin da ina fada maka Juma.
Shikenan Gimbiya, babu matsala.
To, na san hali naka Juma.
Ni Mero, shi sa nake ta gaya miki wallahi ni na rasa ya zan yi yanzu. Ki dan ban shawara akan wannan yaron nawa.
Haba Binta, wannan yaron naki kwalli ɗaya, ki bi ki hana shi sakewa, tunda yaron nan naki ya ga dai romo, ai ke ma sai ki bar shi ya aura, ki samu ke ma da ke da shi dai duk ku dangwala arziki ko?
Ban gane Mero ba, yanzu ke ma kin ba da goyon baya ya auri Gimbiya kenan kike nufi?
Kwarai da gaske, ya ba za ki ba da goyon baya ya aure ta ba. Ke kuwa, wai kenan ba kya so ki fita daga cikin halin da kike ciki? Kar fa ki manta fa, yarinyar nan ita kaɗai ce a wurin sarki, ba ta da ɗan uwa namiji. To kin ga kuwa idan kika samu aka yi auren nan da ɗan wajenki, kin ga ai ita kaɗai ce, duk abin da take so na dukiyar mahaifinta shi za ta karɓa, ke ma sai ki ji daɗi kin shigo cikin wannan harka a samu a dama da ke, kin zama surukar sarki fa kenan.
Gaskiya ni haka ba zai yiwu ba. Ai ni ba na son tashin hankali. Sarki fa ya riga ya alkawari cewa fa shi fa ba zai ba wa ‘yarsa kowa ba in ba sarki ba.
A'a, to ai wannan harka ba zama ake yi ba, Binta. Au zama da zaki kawai ki jira a ce miki gashi ya yarda a ɗaura aure? Ai tunda har ɗa yana so ‘ya tana so, zuwa zaki ki bi bokaye da malamai.
Me?
A to ba za ki bi bokaye da malamai ba?
Boka fa kika ce.
To ai sai ki zauna a nan, tunda dai ba za ki bi bokayen ba.
Yanzu ke Mero me haɗa boka da malami? Kin ce boka, kin ce malami. To wanne za a yi a ciki?
To sai ki bi malam ɗin. Idan kika bi malam kika ga harka ta bulle miki to in bai yi ba sai ki bi bokayen, amma dai ba a zama hakan nan. Ni dai zan baki shawara, ki daure ki bar yaron nan, ɗan naki guda ɗaya kin bi kin hana shi sakewa, ki bar shi ya je ya nemo muku arziki, eh duk faɗin ƙasar ɗan bare ta rasa wanda take so sai ɗanki, amma ke ba abin ma alfahari ba ne ba a gurinki, wannan abin kunya ne kike yi wallahi Binta. Ni da ina da ɗan ma da sai in haɗa su.
Ke kika ce, amma ni ba zan iya ba, ni wannan sarki nan tsoronsa nake ji.
To gaskiya dai zan baki shawara, in ma ni ne ki zo mu je in raka ki, mu je a sa yaron nan da yarinyan nan a cikin lissafi a yi magana soyayyarsu ta ɗore sarki ya yadda. Ke ni fa Binta bari ki ji in gaya miki.
To,
Shi da kansa sarkin ma ina da inda zan je a kai shi, a sa min shi a cikin kurtu. Kina ganin sa ra'ayal aini ƙwarai da gaske.
Eh?
Ki ce kai sarki so nake ka ƙyale ‘yarka ta auri ɗana.
Kai?
Ai ba ki da wani ji kawai in dai kin amince to kawai a sa lokaci ki zo mu je.
Lallai wannan. Yanzu Mero shige-shigen ki har ya kai haka?
Ƙwarai da gaske, ai yanzu rayuwar ce ba a zama hakan nan.
Kai!
Ke yanzu da kika gani ni ina zaune lafiya, ai abin da aka yi kenan. Ke ma ya kamata ki dage, ki kar ki duba wai cewa in kuma so kike ku dawwama a cikin talauci da ke da ɗan naki da mijin naki to shi kenan.
Mero kenan. Ni fa na gwammace haka. Na gwammace haka Mero. Ni fa tashin hankalin sarki ne bana so. Ni fa ban son rasa ɗana guda ɗaya ƙwallin da nake da shi. Shi ne fa tsoron da nake ji.
Dan Allah ki jibinta, wani irin tashin hankalin sarki ne ba kya so, ina ruwanki kuma da wani sarki, ya mutu mamana. Ni kawai na ce miki ne saboda a samu a san yadda za a yi ana yin abin nan ke da kanki zaki mamaki da kansa sarkin zai ce ya amince ma.
A'a, rufa asiri ba.
Yanzu mai gidanki da yake ya fi ki tunani da hangen nesa, kin taɓa ganin ya hana shi? Ya ce masa kai ya neme ta?
Ai shi namiji ne bai san me ake gudana, me yake gudanarwa.
Ai shi da kanshi ya ce miki ƙyale shi ya je ya nemi yarinyar. Dalili saboda shi da kanshi ya san halin da ake ciki. Yanzu fa rayuwar nan ta sauya.
To ai Mero ke baki san me duniyar nan ke cewa ba. Yanzu fa duk inda nake ta cewa ake kun ganta tun. Ita ce ai wanda ɗan ya nace wa gimbiya. In ban da kwaɗayi ma su tsaya iya matsayin da suke ciki mana.
To, kin gani? Yanzu ba sai ki yi da hujja ba a gane cewar e ɗin lallai ki nuna musu ɗanki sai ya auri ‘yarsu. A yi auren sai su faɗa da hujja. Ƙarshen dai kwaɗayi kenan an riga an yi auren. Bakinki ya huta, ki tattara ina ki ina ki shiga gidan sarauta mu ma sai mu mara miki ba kin ga sai kuma abin da Allah ya yi kawai. Yanzu na baki ki yi tunani idan kin yi tunani kya neme ni.
To ba dai Mero dai zan dai yi tunanin akai amma ni dai ni har yanzu ɗarɗar fa nake ji fa akan sarkin nan fa.
Babu wani ɗarɗarke da Allah can ki shigo gari.
Dalai ikon Allah, dalai ikon Allah. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen huɗu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,